Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Da atamfa. Hajiya Zuwaira ta ce ko ƙannensa da suka je yini sai da ta haɗo su da kayan shafa. Gaskiya Hajiya Bilkisu ki taka birki tun da wuri.
Canjin rayuwa.
Tun da wuri, domin in kika bari wannan rowar da rashin son jama'ar nata yayi yawa, yayi nisa, to kuwa nan gaba shi kansa ɗan naki kina ji kina gani zai tsani danginsa ya kuma ƙanƙame abin hannunsa. Ran Hajiya Bilkisu ya ƙara sosuwa ta ce, ina zai yiwu, gobe zan turo su Aisha da Samira har Azima da Jamil in gani su ma rowar za ta yi musu. Hajiya Ladi ta saka dariya. Kin ji Hajiya Bilkisu, ke ma ta yi miki rowa ballantana wasu yaranki. Kawai dan ɗanki za ki tasa a gaba ki nuna masa cewa ya yi mata tarbiyya, kyauta da son jama'a tunda an kasa yi mata gidansu. Hajiya Zuwaira ta ce, zancen kenan, tabɗijan wannan shine gaba kura baya damisa. Na'imar da bata samu kwanciyar hankali daga Abbas ba, ta yaya za ta san yadda za ta yi abin da ya kamata? Mu je dai zuwa.
Haka kuwa washe gari sai Na'ima ta sake jin bugun ƙofa. Guraren ƙarfe 1 rana. Bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta tashi ta nufi buɗewa don kar a yi irin ta jiya. Su Aisha ne da Samira da kuma Azima har da Auta Jamil. Cikin 'yar fara'a mai kama da yaƙe ta yi musu sannu da zuwa, su ma suka amsa cikin isa, musamman Samira da Azima sun zauna, ita kuma ta nufi kicin don kawo musu abin sha da ɗan abin taɓawa. Sannan ta sanar da masu aiki cewa ga baƙi a ɗora musu abinci. Ta je ta kawo musu hotunan biki, sannan ta zauna. Jin ba su gaishe ta ba ta ce musu, ina yininku? Suka ce lafiya. Aisha ta ce, ina Bros Abbas? Na'ima ta ce ya fita tun safe, dan tana ɗaki ta ji fitarsa. Samira ta ce, sis Aisha, kin manta jiya Bros da ya zo ya ce zai koma aiki? Aisha ta ce haka ne. Na'ima ta ce eh, ya koma aiki yau. Ta faɗi haka ne kurum saboda kar su fahimci irin zaman da suke yi. Sun wuni cur amma bata ji daɗin su ba. Komai cikin isa da nuna mata iyakar da suke yi. Sannan Abbas ya shigo kusan 6 na yamma. Tana daga cikin ɗaki tana jiyo su yana ce musu, kun ci kun sha duk abin da kuke so ko kuma an yi muku rowar? Samira wadda tafi kowa rashin kunya ta ce, amma isa Bros mu zo gidanka a yi mana rowa, za mu jira kenan. Kowa abin da take so shi ta sa masu aiki suka dafa mata. Ya ce kun yi daidai, bari in yi wanka in zo in kai ku gida. Aisha ta ce ta shigo tana ce mata Bros fa ya dawo. Ta ce to, sannan ta taso daga kan gadon ta nufi saman shi cikin fargaba saboda kar ƙannensa su fahimci wani abu tsakaninsu. Tana tura ƙofar falon ta buɗe, Na'ima ta shiga cikin fargaba. Yana zaune kan kujera yana ciro wasu takardu daga cikin jakarsa. Ta ce sannu da zuwa. Bai ji shigowarta ba sai magana kawai ta ji. Ya ɗago a fusace, lafiya? A tsorace kuma cikin faɗuwar gaba ta ce, dama Aisha ce ta ce min ka dawo. Kuma su baƙi ne dai, kada su gane cewa akwai wata matsala tsakaninmu. Ya watso mata harara, don Allah fita min a nan, an daɗe ba a gane cewa tsakaninmu akwai matsala ba. Watan ma jiya da mamanmu suka zo shine kika yi musu wulaƙanci ko? Na'ima ta riƙe kanta saboda wani sarawa da yake yi, ta ce, ai dai na ba su haƙuri, ban zaci su ne suka zo ba. Na zaci wannan matar ce da ta biyo ka. Ya ce in ta ce ita ce sai ki buɗe mata ƙofa tun da gidan ubanki ne? To bari in sanar da ke in baki sani ba. Ta fi ki matsayi, ke har iko ta fi ki, har iko ta fi ki a gidan nan, saboda haka ki bi a sannu. Sannan duk lokacin da ƴan uwana suka zo wani yayi kuka da ke, na rantse miki sai na zane ki. Fita wawuya kawai. Na'ima ta dube shi rai ɓace. Kai baka san darajar ɗan adam ba? Ka sake ni kawai dan ba zan iya da wannan wulaƙancin ba. Ya ce fita na ce ki fita kawai. Da kuka ta fito saboda ɓacin rai har ta manta da baƙin da suke gidan. Gadonta ta faɗa tana kuka. Samira suka kalli juna da Aisha lokacin da ta wuce su a falo har suka shiga ɗakin. Sallar magariba tana kwance tana kuka. Aisha ta tambaye ta ko lafiya? Sam Na'ima bata tanka ba har zuwa lokacin da suka gama shirin su suka ce mun wuce. Na'ima bata daina kuka ba bare ta amsa. Sun isa gida cike da ɗokin labarin kaiwa mahaifiyar tasu. Aisha tana jin sana kallon su, Samira tana sanar da mahaifiyarsu cewa Bros Abbas ya sa Na'ima kuka. Kila ma dukan ta yayi. Azima kuma ta ce sannan mun yi abin da muka ga dama a gidan. Aisha ta ce ku dai ba ku da hankali, ina ruwanku da kukanta? Bilkisu ta ce ya yi min daidai, ai shi yasa jiya da ya zo na faɗa masa abin da ta yi saboda ya kwaɓa mata. Samira ta ce mu ma da za mu taho bata ce mana komai ba. Aisha ta ce ku dai kuna da matsala wallahi, ba ku ga tana ta kuka ba ne? Ta yi tsaki ta miƙe ta nufi ɗakinta. Ita dai ko a cikin ranta bata so Abbas ya ci zarafin matarsa ba, domin Ta ba ta tausayi lokacin da take ta kukan. Na'ima kuwa kiran layin Momi Nafisa ta yi amma bata ɗaga ba, don haka sai ta tura mata saƙon waya kan cewa ita ba za ta iya wannan auren ba domin Mimi ba ƙaramar sa'a ta yi ba da bata kasance matar Abbas ba. Don Allah ki ceci rayuwata. Sam yanzu na haƙura da son Abbas. Saƙon ya dai sama da minti 10 sannan kiran Momi Nafisa ya shigo. Na'ima ta tashi zaune ta tallafe kanta mai matuƙar sarawa. Sannan ta ɗaga wayar. Momi ta ce, "Na'ima, yaya ne?" Na'ima ta soma kuka. Momi ta ce, "Kash, ke kullum sallamar ki kenan kuka. Sake dukan ki yayi ne?" Na'ima ta sanar da Momi zuwan mahaifiyarsa da ƙannensa. Momi ta ce, "Turƙa shi, abin har da danginsa." Na'ima ta ce, "Momi, ki zo ki ɗauke ni don Allah." Momi ta ce, "Gobe za mu zo da Hajiya Nana." Na'ima ta ce, "Don Allah Momi ku zo." Ta ce, "Kar ki damu, za mu zo." Kwanan Zainabu biyu a asibiti amma babu labarin Alhaji. Innarta kuwa ta ci bashi ya fi na 10,000. Sawunta huɗu a gidan Alhajin amma ba ta samun sa, don haka suka yi shawara da aminiyarta Yalwa cewa in an sallami Zainabu su wuce da ita gida kai tsaye. In ya zo ya biya kuɗin sai ta koma. Baban su Zainabu kuwa ya je duba ta sau ɗaya bai kuma komawa ba. Zainabu kuwa kuka take ta yi akan ba za ta koma ba domin kwanakin nan da bata gidan, duk da cewa asibiti take, ya fi mata zaman gidansa. Hankalinta bai sake tashi ba sai da 'yan gidansu Ismail suka zo duba ta. Ta ji wannan Fatu ɗin tana cewa innar su wai sun zo duba matar Ismail ne ta yi hatsari. Innar Zainab ta ce, "Ai yayi aure ne?" Nan su Fatu suka sauran matan gidan suka soma ba innar su labari. Ai mai gidansa ne ya bi bashi ‘yarsa, ita kuma ba ta so ta gudu shine ta yi hatsari. Daga nan Zainabu bata iya ci gaba da sauraron su ba, ta shiga rera kuka. Daren ranar bata runtsa ba. Kenan Ismail yana nan asibitin yana jinyar matarsa, ita dai za ta so ta sake ganin sa a rayuwarta ko da daga nesa ne. Ta san lallai ta rasa Ismail tunda har yayi aure. Sai ta tuno kalaman da yake ta faɗa mata na irin tsantsar son da yake mata. Washe gari da safe innar ta je famfo inda za ta wanko 'yan kayan Zainabu. Ita kuma Zainabu ta sauko a hankali ta ɗauki zani guda ɗaya daga cikin zannuwanta ta yafa ta nufi fita. Matar kusa da gadonsu ta ce, "Ina za ki je Zainabu? Ko ban ɗaki za ki shiga?" Ta ce, "A'a, zan ɗan tattaka ne saboda jikina duk ciwo yake saboda zaman guri ɗaya." Ta fito tana tunanin ina za ta nufa. Tafi take sannu sannu tana ‘yan waige-waige. Daga baya ta yanke shawarar tambayar ɗakin ‘yan haɗari. Don haka sai ta tunkari wata nurse. Ta yi mata sannu, ta amsa sannan ta ce, "Don Allah ina ne ɗakin ‘yan haɗari?" Nurse ɗin ta ce mata, "Mata ko maza?" Zainabun ta ce, "Mata." Nurse ɗin ta nuna mata. Zainabu ta nufi gurin a cikin zulumi kala-kala. Shin za ta gan shi ko ba za ta gan shi ba? Matar tashi ta fita ko bata kai ta ba? Ta shiga dogon falo ne kamar nasu kwance da marasa lafiya gado-gado. Ta bi tana yi musu sannu tare da tambayar matar Ismail, amma har ta gama dubawa bata gano ta ba. Ta fito ta nufi tana waigen ɗakin. Yinin ranar cikin damuwa ta yi shi, don ko 'yar shinkafa da waken da innarta kan siyo mata ta ci yau kan ta kasa ci. Da magariba innarta ta nufi ɗan lungun da sukan shimfiɗa tabarma su yi sallah. Ita kuma Zainabu ta fito ta sake zuwa ɗakunan 'yan haɗari. Bata shiga ta ƙofa ba, windon ƙarshe ta nufa, ta dafa windon tana leƙen mara lafiyan da ke kwance a gadon. Zuciyarta ce ta zargi cewa lallai wanda ke kwance a gadon nan ita ce matar masoyinta. Bisa dalilinta na ganin cewa kaf ɗakin ita ce yarinya ƙarama, sannan da safe da ta zo babu mai jinyarta a gurin gadonsu. Sannan da ta ce mata, "Ke ce matar Malam Ismail?" Kai kurum ta girgiza alamun a'a. Ita kuma sai take ƙara dogara da cewa ba ta son da shi, shi yasa shi ne dalilin da yasa ta ce a'a. Fatanta a ce Ismail yana gurin ta samu ta ɗan gan shi ko za ta ji sanyi. Sai dai tana leƙawa ta ga wata gyatuma zaune kusa da yarinyar. Ta yi ta leƙe-leƙe kusan minti 5 ko mai kama da Ismail bata gani ba. Ta ja silifas ɗinta za ta tafi ɗakin, daidai kwanar da za ta kai ta babban ɗakin inda suke kwance. Sai ta hango Mahmud shi da Rabi'a budurwarsa, don ta santa. Ita ma 'yar islamiyyar su ce, sai dai ita 'yar babban aji ce, ajin da Ismail ke koyarwa. Da sauri ta shiga kwanar su ta juya baya, sam su ba su ganta ba suka wuce. Ta fito ta bi su da kallo, yana riƙe da kula ita kuma da leda mai ɗauke da lemu da ayaba. Wata zuciyar ta ce, "Ki bi su mana, kin san dai babu gurin wanda za su sai gurin masoyinki." Da sauri ta bi bayan su, sai ta ga sun nufi wata matattakala, ita ma sai ta bi su har suka hau saman wata ƙofa suka shiga, don tsayawa ta yi kamar mai tsoron bin su don ba ta san yaya cikin ƙofar da suke shiga take ba. Sai kuma ta ga ashe dogon guri ne mai ɗauke da ɗakuna. Can ta hango su sun kusa dai ƙarshen ɗakunan, don haka ta shiga ita ma cikin azama. A tsorace take tafiya har ta kai gurin da nurses masu kula da wannan sashen suke zama. Yadda take tafiya tana waige-waige ne yasa wata nurse ta ce, "Ke, ina zaki je?" Zainabu ta daburce ta soma inda inda. "Am zan je can ne." "Yin me?" Nurse ɗin ta katse ta.
Duba mara lafiya zan yi. Ya sunan wanda zaki duba? Zainabu ta sake ruɗewa. Ni ban san sunanta ba. Nurse ɗin ta ce, daga ina kike? Yanzu ba ma yarda da mutane saboda rashin gaskiya yayi yawa. Dan ko jiya an saci jariri a ɗakin 'yan tiyata. Zainab ta firgita, ni ma nan take can ɗakin 'yan ɓari aka bani gado. Dan uwana ne matarsa take nan ta yi haɗari, shi sunansa Ismail. Nurse ta ce, ok, na gane shi. Wani ustaz haka ko? Zainab ta ce, eh, shi ne ta nuna mata. Ga ɗakin can na ƙarshe. Zainab ta ce, na gode, sannan ta sauke ajiyar zuciya. Cikin fargaba ta doshi ɗakin, zuciyarta tana tambayar ta me za ta ce in ta shiga. Ta kalli jikinta, dube ni sai ka ce wata tsohuwa. Gabanta yana tsananin faɗuwa, don haka sai ta fasa shiga. Ta window ta je ta leƙa, tana iya hango Mahmud da Ismail suna zaune wani bakin wani gado. Rabi'a kuma ta zauna kan kujera ta kare fuskar mara lafiyar, sai dai tana ita kallon ƙafafun mara lafiyar akan gado. Zuciyarta ta tsananta da bugu sakamakon Ismail da ta gani, hawaye suka soma sharara akan kumatunta. Can kuma sai ta ga Ismail ɗin ya buɗe kular da ta gani a hannun Mahmud ya zuba a cikin plate. Bata dai san ko menene ba, tana kallo ya zo ya ɗaga ta ya jingina ta, tana ta son ta ga fuskarta amma gashin kanta mai tsawo ya bazu ya kare. Rabi'a ta tashi, shi kuma ya zauna yana bata a baki kan bencin da ke gurin. Ta koma ta zauna, kuka sosai take yi, daga bisani ta miƙe ta tafi tana kuka. Bata damu da mutanen da suke kallon ta ba, wasu a zaton su ko mutuwa aka yi mata sai su ce Allah sarki, Allah ya ji rai. Tana sakowa ta ci karo da innarta tana neman ta. Ta ce, ke ina kika shiga ne ina ta neman ki? Zainab bata kula ta ba, ta wuce. Tsakiyar gadon ta zauna tare da ɗora kanta akan gwiwoyinta. Matar kusa da su ta ce, wai Zainab lafiya kike wannan kuka? Yau tun safe kike cikin damuwa. Innarsu ta ƙaraso, wai Zainab daga ina kike da ne kike ta kuka? Cikin kukan take cewa an cuce ni, an haɗa ni da mijin da bai san darajata ba, tunda na zo asibiti ko sau ɗaya bai leƙo ni ba. Inna ta ja tsaki tare da ce mata, sai ki tona ma kanki asiri kowa ya ji, ai duk laifinki ne tun farko da kika ƙi nuna masa so. Zainabu ta ce, to ni ba na son shi kuma ba zan koma gidansa ba. Inna ta ce, sai ki ta yi, ga faten doya nan da mai, wancan gadon ta san miki. Cikin takaici ta ce, ba na ci. Innar ta ce, bari in ci, dama ba ƙoshi na yi ba da tuwon da wannan ta kusa da mu ɗin ta bani. Zainabu ta zame ta kwanta, idanunta na ƙara hasko mata Ismail ɗinta ke baiwa matar shi abinci a baki. Ta tabbatar da irin son da Ismail yake yi mata, da a ce ita ce ƙila ma sai ya tauna a bakinsa zai bata. Tuno durowar da ake ɗora abubuwan ci a ɗakin nasu Ismail ɗin shaƙe da abubuwan ci, gashi a ɗaki na musamman, su kuwa abincin da za su ci ma sun rasa mai kawo musu, sai dai maƙotansu na kwanciya su san musu. Da wannan takaici Zainab ta yi barci mai cike da mafarkin masoyinta Ismail. Mahmud ya kalli Rabi'a, ki yi haƙuri domin mara lafiyar nan bata ci komai ba tun da ta zo asibitin nan sai yau da kika kawo mata. A zaton Mahmud Ismail bai ji shi ba, yana yin jinjina ne ga masoyiyarsa. Sai kuma ya ji Ismail ya ce, ni kaina na jinjina miki Rabi'a, domin a tarihin Mimi abincinki ta fara ci, sai dai abin da ba su sani ba, Mimi mayyar kifin ruwa ce, kuma farfesun shi Rabi'a ta yo da alayyahu. Haka nan ta dai yo ne don bata san me za ta yi ta kawo ba. Yayanta masunci ne, in yayo yana saida ma masu suyar kifi, shine ta ce ya ɗan san mata za ta girka mara lafiya, sai gashi ta kawo a daidai. Mimi dai tana ta jin su bata ce komai ba, sai da ta ƙoshi sannan ta ce ya bata ruwa ta sha, sannan ta ce za ta kwanta. Tun lokacin da likitan ya taimaka masa suka shawo kanta, bata ƙara yi masa gaddama ba, sai dai kuka, sannan bata magana sai in tana da buƙata. Ko da suka tafi Zaria shi da Mahmud, ya bar ta tare da yaya Amina. Da suka dawo ta faɗa masa cewa bata yi kuka ba, haka nan ta yi ni shan ruwa, kuma sun saka mata famfas ita da wata nurse. Har ma Mimin ta ce su sake canza mata rigarta. Ya ji daɗi sannan ya dawo da murnar sun samu admission Islamic ya nema. Mahmud kuma sai suka bashi English, bai so ba, amma haka nan ya haƙura. Mahmud sun kai kusan ƙarfe 10 sannan suka fito. Ismail ya rako su sai da suka hau mashin ɗin Mahmud sannan ya dawo. Sannu ya yi ma waɗannan nurses ɗin da na gefen su da zai wuce. Sai ɗayar da ke tambayar sa ɗazun, wata ‘'yar uwarsa ta gane gurin ku ko? Ismail ya ce, da yaushe kenan? Ta ce, ɗazun nan, kuma ni ce na yi mata kwatancen ɗakin ku. Ismail ya shiru. Ko Rabi'a ta gani da Mahmud, ya ce, ita da abokina ɗin nan ko? Nurse ta ce, a ita ɗaya ce, ta ce tana nan asibitin ne ɗakin masu ɓari. Ismail ya girgiza kai, gaskiya babu wanda ya zo. Ɗaya nurse ɗin ta ce, na ga lokacin da ta dawo tana kuka.
Sai na zaton tana tausaya ma wadda ba ta da lafiya ɗin ne. Ismail ya sake dawowa kusa da su. Ta ce kuma mu take nema? Nurses ɗin suka ce sunan ka ma ta kira. Ya ce to gaskiya bata zo ba. Suka ce shikenan. Mu dama mun ga har kwatancen ka an yi mata ta ce kai ne. Ya ce to bari in je, kila bayan mun fita ne ta zo. Shiru suka yi masa don sun kasa fahimtarsa. Kamar yadda shi ma ya tafi ba tare da ya fahimce su ɗin ba. Ya shiga ɗakin su ya isa gadon Mimi ya leƙa fuskar ta har lokacin idon ta biyu. Ya ce Mimi, bayan fita ta an yi wata baƙuwa? Ta ce a'a, sai dai ina neman wata alfarma guda ɗaya. Ya zagayo saitin fuskarta. Ina sauraron ki. Ya ɗan rusuna saboda Mimi ba ta yin magana da ƙarfi dama ita. Ta ce ba na son ka sake ce min Mimi saboda sunan yana tuna min da gidanmu. Idanunta suka yi narai-narai. Ya girgiza kai a hankali yake magana tamkar raɗa. Wani suna kika fi so in kira ki da shi? Ta ce Khadija kaɗai ya ishe ni. Ya yi murmushi. Ni ma zan fi so in ce miki Khadija saboda suna ne mai daɗi da ma'ana. Allah ya sa halayenki su rikiɗe su koma irin nata. Ta kalle shi idanunta sun nuna alamun son ƙarin bayani. Ya ce matar manzon Allah ta farko sunanta kenan, kuma ita ce mace ta farko da ta soma karɓar musulunci a tarihi. Ta sadaukar da dukiyarta saboda addinin musulunci, sa'annan ita ce ta haifa wa ma'aiki 'ya'ya guda shida. Kin ga ko a nan aka tsaya ta kai daraja. Mimi ta lumshe ido ta buɗe tana bata ce komai ba, cikin zuciyarta ta ji daɗin jin asalin sunanta a taƙaice. Shi kuma ganin bata yaba ba sai ya ce a ransa ashe wannan fa bata san kan musulunci ba. Allah ya sa ta san waɗanda nake magana a kansu. Ya ɗago ya dube ta, kin fahimci waɗanda nake magana a kansu kuwa? Ta dube shi da sauri, sai ka ce ba musulma ba? Duk wanda aka haifa a cikin musulunci, kai ko ba musulmi ba ya san mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ismail ya yi murmushi mai sauti saboda shi in har za a yi hira akan addini yana jin daɗi. Sannan ya ce na san kin san shi mana, na zata dai baki fahimce ni ba ne. Kin san tarihinsa ai ko? Ta yi shiru don bata sani ba. Ya ce ina da wani littafi da wani malamin sunan mutumin kirki ya fassara shi zuwa Hausa da Turanci. Zan kawo miki in na je gida. In kin karanta a cikin zaki ji tarihin annabin rahama da iyalansa da nasabarsa zuwa jarumtakarsa har zuwa mutuwarsa. Har lokacin bata ce masa ƙala ba. Ya sake cewa in kin gama da shi zan sake baki waɗansu littattafan ki karanta na addini. Za su taimaka miki wajen fahimtar meye musulunci ke nufi. Tsaki ta ja sannan ta ce kana nufin can dama ban san komai a cikin musuluncin ba? Ya ce ba haka nake nufi ba. Ta ce shikenan, ni ina son ka faɗa ma dakta na gaji da ƙafafuna a haka, ni kam a sauke min ƙafafuna daga wannan saƙalewar na kasa barci. Ya ce to zan faɗa masa amma yanzu ki yi barcinki. Shiru ta yi masa. Bayan ya idar da sallar nafilolinsa cikin dare sannan ya nufi gadon Mimi ya yi mata addu'o'i ya shafa mata saboda yau ya manta bai mata ba har baccin farko ya ɗauke shi. Sannan ya koma kan gadonsa ya kwanta yana tunanin rayuwa mai juyi da canji a kowane lokaci. Tunanin yadda aka ce ta zo neman su ya faɗo masa. To ko wace ce? Ko kuma cikin 'yan uwanta ne? Haka ya yi ta tambayar kansa amma babu amsa. Sai kuma yaya Amina ta faɗo masa cewa da su inna suka zo tare da matan yayyensu sun ce za su je su duba Zainabu. Sai yake cewa lallai ko ya ga innarta da Yalwa aminiyarta a nan asibitin. To me ya samu Zainabu? Yaya Amina ta ce oho, kai ina ruwanka ma da wata Zainabu tunda matar wani ce. Ya ce haka ne. Daga nan abubuwa suka yi yawa bai sake tuno da batun ba sai yanzu. Sai dai duk da haka bai kawo ko a ransa cewa Zainabu ce ta zo neman sa ba. Yaya Amina ta shigo lokacin likitan da ya yi ɗori ya zo kuma ya ce komai yana tafiya daidai. Sannan ya sa an cire mata ƙafafun sai aka ɗora mata su kan filo. Sannan ya ce bayan sati 2 in ya dawo sai a yi hoton ƙafar saboda a gani ko ƙashin ya haɗu da kyau. Mimi ta ce yaya don Allah za a iya yi min wanka? Yaya Amina ta ce ki ƙara haƙuri Mimi. Ismail ya ce yaya ta ce ba ta son Mimi ɗin nan, a kira ta da Khadija. Yaya Amina ta ce tana da gaskiya, to Khadija ki yi haƙuri zuwa ɗan kwana 2 kada mu je wanka mu yi fami. Ba gashi kullum ina yi miki gugar jiki ba, a jikinki babu datti. Ta kai hannu ta taɓa gashin kanta ta sunsuna. Allah yaya sai in ji kamar ina wari. Hatta gashin kaina. Yaya Amina ta ce ba kya warin komai Khadija, dan dai kina da son wanka ne. Mimi ta lumshe ido tana tuno gidan da sashenta da ɗakinta. Ta tuno gatanta sai kurum ta ji hawaye suna bin kumatunta. Ismail ya dawo kusa da ita ya ce haba Khadija, mene na kuka kuma a batun wanka? Wannan
Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta.
Cikin firgita da jimami, shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare, dawa na dace? Shin dawa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Dawa na dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Dawa na dace, turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na Dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar, ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta, ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin riban zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya sami sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci.